A yau mun zo muku da wani muhimmin rahoto da ake hasashen zai iya sauya makomar tattalin arzikin ƙasar Nijar a shekaru masu zuwa baki ɗaya. Shin ko kun san cewa gwamnati ta fara wani sabon tsari domin tabbatar da cewa kamfanonin Nijar ne za su fi cin gajiyar albarkatun man fetur da ake haƙowa a ƙasar ta Nijar? Haka kuma, ko kun san cewa ƙasar China ta buɗe babbar kasuwarta ga kayayyakin Nijar ba tare da karɓar haraji kwastam ba ko na duwane ba? Wannan na nufin manoma, 'yan kasuwa da masana'antun Nijar za su samu sabbin damammaki da ba su taɓa samun irinsu ba. A cikin wannan bidiyon za mu yi cikakken bayani kan waɗannan manyan batutuwa guda biyu masu kamanceceniya da juna, mu kuma bayyana abin da suke nufi ga tattalin arzikin Nijar da kuma yadda za su amfani ga kamfanoni da al'umma da kuma irin sauyin da ake sa ran za su haifar a nan gaba. Saboda haka ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin akwai manyan bayanai da ya kamata kowane ɗan ƙasar Nijar ya sani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, muna mai roƙonka ka daure ka danna bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin commentar, domin haka ne zai baka damar samun labarai kai tsaye. Mun gode. Gwamnatin Nijar ta fara aiwatar da wani tsarin local content a fannin man fetur. Ana ci gaba da gudanar da babban taro na haɗa kamfanonin cikin gida da kamfanonin da ke aiki a fannin man fetur a cibiyar taruka ta ƙasa ta Mahatma Gandhi da ke babban birnin Yamai. An ƙaddamar da wannan taro ne da safiyar yau Talata 21 ga watan Julai na shekara ta 2026 ƙarƙashin jagorancin Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine, inda aka samu halartar ɗaruruwan mahalarta daga sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar. Abin da ya fi jan hankali shine yadda kusan kamfanoni 500 na cikin gida suka halarci wannan taro domin neman damar shiga cikin manyan ayyukan da ake gudanarwa a fannin man fetur. Baya ga kamfanonin Nijar, akwai kuma sauran manyan masu ruwa da tsaki da gwamnati ta tantance domin su kasance cikin tsarin local content. Daga cikinsu akwai bankuna, lauyoyi, ƙwararru masu binciken kuɗi da lissafi, da kuma masana harkokin kasuwanci da sauran hukumomi masu ba da hidima ga manyan ayyukan tattalin arziki. Wannan yana nuna cewa gwamnati ba ta son amfani daga man fetur ya tsaya a hannun kamfanonin ƙasashen waje kawai. A'a, ana son kamfanonin Nijar su masu amfana. Idan haka ya tabbata, dubban ayyukan yi za su samu, kamfanonin cikin gida za su bunƙasa, kuɗaɗen shiga za su ƙaru, sannan tattalin arzikin ƙasa zai ƙara ƙarfi. Bayan jawabai na buɗe taron, an gudanar da wani muhimmin zaman tattaunawa wanda ya haɗa ministoci da dama domin su yi wa mahalarta cikakken bayani game da man fetur local content, dalilin samar da ita da kuma yadda za a aiwatar da wannan tsari. A cikin wannan babban zama, ministocin da suka halarci zaman sun hada da ministan man fetur, ministan kuɗi, ministan kasuwanci, ministan horar da sana'o'i da aikin yi da kuma ministan shari'a. Waɗannan ministoci sun yi bayani dalla-dalla kan rawar da kowace ma'aikata za ta taka domin tabbatar da cewa sabon tsarin ya samu nasara. A yayin tattaunawar, mahalartan sun samu damar yin tambayoyi tare da bayyana ra'ayoyinsu. Wannan ya taimaka wajen ƙara fahimtar man fetur local content, wadda a zahiri ta daɗe tana aiki a wasu fannoni amma bata da cikakken tsarin doka da zai tsara yadda za a aiwatar da ita. A yanzu kuma gwamnati ta ɗauki matakan da mutane da dama suka daɗe suna jira. A ranar Alhamis da ta gabata, a yayin zaman majalisar ministoci, an amince da dokar ordinance ta local content, wacce za ta zama tubalin shari'a da zai jagoranci duk wata hulɗa tsakanin kamfanonin mai da kamfanonin cikin gida. Ma'anar hakan ita ce, daga yanzu ba kawai za a dogara da yarjejeniya ta baki ba kawai ko son rai ba, a'a, za a samu doka mai bayyana haƙƙin da nauyin da ke kan kowane ɓangare. Gwamnati na son tabbatar da cewa idan aka haƙo man fetur a Nijar, to 'yan ƙasar Nijar ma za su samu gagarumar riba daga wannan arziki da Allah ya albarkaci ƙasar Nijar da shi. Haka kuma an tsara gudanar da ƙarin gabatarwa daga masana daban-daban domin ƙara wayar da kan mahalarta game da damar da ke cikin wannan sabon tsari. Bugu da ƙari, za a gudanar da zama BDB, Business to Business, wato tarukan da za su haɗa kamfanonin Nijar kai tsaye da kuma kamfanonin da ke aiki a fannin man fetur. Ana sa ran wannan zama zai ƙara alaƙar kasuwanci tsakanin ɓangarorin biyu, ya kuma buɗe sabbin damar haɗin gwiwa, ya kuma taimaka wajen bunƙasa masana'antun cikin gida. Masana da dama na ganin cewa idan aka aiwatar da wannan tsari yadda ya kamata, zai zama ɗaya daga cikin manyan matakan da za su sauya tattalin arzikin Nijar cikin shekaru masu zuwa. Sai dai a wannan gaba, a daidai lokacin da gwamnatin Nijar ke ƙoƙarin tabbatar da cewa albarkatun cikin gida suna amfani ga 'yan ƙasa, wata babbar dama ta buɗe daga ƙasar China wadda za ta iya ƙara faɗaɗa kasuwancin kayayyaki a Nijar da ma duniya baki ɗaya. A bana an cika shekaru 70 da kafuwar dangantakar diflomasiya tsakanin ƙasashen Afirka da kuma ƙasar China. Waɗannan shekaru na ƙasashen Afirka sun ci gaba da gina alaƙarsu bisa mutunta juna, goyon bayan juna da kuma haɗin gwiwa wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma, kamar yadda kamfanin dallancin labaran Nijar ANP ya rawaito. Gwamnatin China ta bayyana cewa ta kasance mai bin manufar gaskiya, aminci, sakamako mai amfani da kuma moriya da kowane ɓangare zai samu. Saboda haka ta ci gaba da faɗaɗa haɗin gwiwa da ƙasashen Afirka a fanni daban-daban, ciki har da kasuwanci, noma, masana'antu, ababen more rayuwa da saka hannun jari. A ranar 1 ga watan Mayu na shekara ta 2026, gwamnatin Sin ta fara aiwatar da wani sabon tsari mai mahimmanci. Wannan tsari shine cire harajin duwane gaba ɗaya, wato kashi 100 cikin 100, ga kayayyakin da ke shigowa daga ƙasashen Afirka 53 da ke da dangantaka diplomasiya tsakaninsu da China. An bayyana cewa wannan mataki wani sabon shiri ne da shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sanar domin ƙara buɗe kasuwar China ga ƙasashen Afirka tare da gina makoma ta bai ɗaya tsakanin China da Afirka. A cewar hukumomin China, wannan mataki zai ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tattalin arziki tsakanin China da Afirka tare da baiwa ƙasashen Afirka damar ƙara fitar da hajojinsu zuwa babbar kasuwar China. Yayin da wasu ƙasashen duniya ke ƙara tsaurara dokokin kasuwanci, suna amfani da haraji da kuma takunkumai a matsayin makaman siyasa, China ta zaɓi wata hanya ta daban. Ta bayyana cewa ba za ta ɗora wani sharaɗin siyasa ba kafin ta baiwa ƙasashen Afirka wannan dama ba. Haka kuma ta buƙaci ƙasashen Afirka su buɗe kasuwanninsu ga kayayyakin China kafin ita ma ta buɗe nata ba. A ba ta yi wannan ba. Wannan ya bambanta da yadda wasu ƙasashe ke amfani da yarjejeniyar kasuwanci wajen matsawa ƙasashe masu tasowa lamba. Ta hanyar buɗe kasuwanta mai mutane sama da biliyan 1.4, China ta samar da wata babbar dama ga ƙasashen Afirka domin su ƙara fitar da kayayyakinsu da kuma bunƙasa masana'antunsu da kuma ƙarfafa tattalin arzikinsu. Hukumomin China sun bayyana cewa wannan mataki ya samu yabo daga ƙasashen Afirka da kuma manyan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya MDD, Hukumar Kasuwanci ta Duniya wato da kuma Tarayyar Afirka EU. Har ila yau, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yaba da wannan tsari, inda ya yi kira ga sauran ƙasashen masu ƙarfin tattalin arziki su ma su ɗauki irin wannan mataki domin tallafa wa ƙasashen Afirka, kamar yadda dai jaridar kamfanin dallancin labaran Nijar ANP ya rawaito. Amma tambayar ita ce, menene wannan sabon tsari zai amfani Nijar kai tsaye, kuma wani irin riba manoma, 'yan kasuwa da masana'antun Nijar za su samu daga wannan babbar dama? To ta yaya wannan sabon tsari? Ga abin yadda yake: a ranar 1 ga watan Maris na shekara ta 2023, gwamnatin ƙasar China ta baiwa Nijar damar fitar da kashi 98 cikin 100 na kayayyakinta zuwa ƙasar China ba tare da biyan haraji ba na kwastam ba. Bayan kusan shekara guda da rabi, gwamnatin China ta sake faɗaɗa wannan tsari. Tun daga 1 ga watan Disamba na shekara ta 2026, ko kuma mu ce na shekara ta 2024, an cire harajin kwastam gaba ɗaya, wato na duwane, kan dukkan kayayyakin Nijar, wato kashi 100 cikin 100. Wannan na nufin duk wani samfurin Nijar da ya cika ƙa'idoji da China ta shimfiɗa zai iya shiga ƙasar.
Sakamakon wannan tsari ya fara bayyana cikin gaggawa. Bisa ƙididdigar hukumomin ƙasar China, darajar kayayyakin da China ta shigo da su daga ƙasar Nijar ta tashi daga dala biliyan 3.1 na Amurka a shekara ta 2022 zuwa dala biliyan 7.5 a shekara ta 2025. Wannan ya nuna ƙarin kusan kashi 140 cikin 100 cikin shekaru kaɗan kacal. Daga cikin kayayyakin da suka fara samun kasuwa sosai ƙasar China akwai sesame da kuma riɗi, wato riɗi, wanda ake nomawa a yankuna daban-daban na Nijar. Rahotanni sun nuna cewa wannan ya kawo amfani kai tsaye ga manoma, 'yan kasuwa da kamfanoni ke fitar da waɗannan kayayyaki. Sai dai ba nan abin ya tsaya ba. Domin ƙara sauƙaƙa wa ƙasashen Afirka shiga kasuwar China, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da abin da ta kira Green Corridor, wato hanyar ta musamman da za ta hanzarta shigar da kayayyakin Afirka cikin ƙasashen, ko kuma mu ce ƙasar China, idan na faɗi sunan dare. Wannan tsari zai rage jinkiri wajen tantance kayayyaki tare da sauƙaƙawa matakan gudanarwa da suka kasance suna ɗaukar lokaci a baya. A wani sabon mataki kuma, hukumar kwastam ta ƙasar China ta fitar da sanarwa mai lamba 50 wacce ta ba da damar shigo da busasshen barkono daga Afirka, ciki har da ƙasar Nijar, cikin sauƙi idan ya cika ƙa'idoji da aka gindaya. A baya masu fitar da irin wannan kaya suna fuskantar dogayen matakai kamar cike fam, tantance haɗari da kuma rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi kafin a ba su izinin fitar da wannan kaya. Amma yanzu sauƙaƙa waɗannan matakai sosai. Wannan babban labari ne ga manoma barkono masu fitar da kayayyakin noma na Nijar. Abin da kawai ake buƙata yanzu shine kayayyakin su cika ƙa'idojin inganci, lafiya, abinci hukumomin China da kuma abin da suka gindaya, sannan a amince da takardunsu. Wannan na nufin idan manoma, 'yan kasuwar Nijar suka inganta kayayyakinsu tare da bin ƙa'idoji da ake buƙata, za su samu damar shiga ɗaya daga cikin manyan kasuwannin duniya. Yayin da ake ci gaba da aiwatar da wannan sabon tsari, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya jaddada cewa ƙasarsa za ta ci gaba da buɗe kafofinta ga duniya, musamman ga ƙasashen Afirka, amma idan na faɗi sunan dare. A cewarsa, manufar China ita ce raba damar gabata da sauran ƙasashe ta hanyar buɗaɗɗen kasuwanci da haɗin gwiwa mai amfani ga kowa. Ya bayyana cewa kafofin kasuwar China, ko kuma mu ce ƙofofin kasuwar China, ba za su rufe ba, maimakon haka za su ci gaba da ƙara buɗewa domin baiwa ƙasashe abokanta damar cin gajiyar wannan babban kasuwa. Saboda haka gwamnatin China ta bayyana cewa tana maraba da ƙarin kayayyakin Nijar masu inganci domin su shiga ƙasarta. Har ila yau ta ƙara ƙarfafa kamfanin Nijar da masu fitar da kayayyaki da kar su bari wannan dama ta wuce su. A shawarce su da su yi amfani da manyan abubuwa da kuma kasuwannai ko kuma manyan dandalai-dandalai, wato shafuka-shafuka na ƙasar China. A cewar jakadar Rasha, wannan dama ba kawai amfani ce ga China kaɗai ba, a'a, dama ce da za ta amfani ƙasashen ɓangaren biyu. Ya kuma bayyana cewa ƙasar China a shirye take ta ci gaba da zurfafa haɗin gwiwa tattalin arziki da kasuwanci da kuma Niger domin faɗaɗa riba haɗin gwiwa da ke tsakaninsu ta yadda al'ummomin ƙasashen biyu za su ci moriya. Abin lura a nan shine, a gefe guda kuma gwamnatin Niger ta fara ɗaukar matakan tabbatar da cewa kamfanonin cikin gida sun fi cin gajiyar arzikin man fetur ta hanyar sabon tsarin local content. A gefe guda kuma ƙasar China ta buɗe ƙofar ta ga kayayyakin Niger ba tare da haraji ba. Idan aka haɗa waɗannan matakai biyu wuri guda, masana na ganin cewa Niger na da damar ƙarfafa masana'antu da kuma bunƙasa noma, ƙara yawan fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da kuma samar da dubban guraben aikin yi da kuma ƙara kuɗaɗen shiga ga tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen wannan shiri namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan